Mamaki hadiri sa gaban ka inda kake so makaɗin maki ɗan alƙali. Ni a makaɗin ciro mu Esa Aliyu uban Batula baban Ummi uban sa'a mai sa'a na siya na giya da masu injin naira. Garin su baba Marafa mai martaba uban Shagari daraktan jama babban hotel. Makaɗin Alhaji Salam Manzo mijin uwani baban Ladi. A makaɗin Alhaji Hassan Isuhu ɗan Isuhu uban Isuhu uban Sama'ila baban baba.
Bismillah Allah. Bismillah Allah. Mai dare mai rana, mai gumi mai ɗari, ya tabaraka Allah, jirga laluwar ikirami.
Allah mara iyakar baiwa ɗan zai malam ya.
Allah mara iyakar iko, in ya baka dole a baka, in ya hana ka ba mai baka.
Ko duk duniya ana ƙaunar ka.
Ko duk duniya suna ƙaunar ka. Ba ni na baiwa nawa jalla ba mahalin bawa ba.
Niya makaɗin Alhaji Bello mai tama ɗan Isu. Makaɗin Alhaji Hanza.
Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisina.
Allah sarki malam ɗan malam.
Wa qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil.
Haka.
Wa qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Injini Alifa Makabu yayan Usaini yayan Gambo.
Babu shakka na ai ɗan Madina ƙwarai da na Amina ƴar Alhaji.
Mai sanda da mutum ɗan garba mai kokara ta dukan ƙato na garba gwamnati fa.
Gwalalo.
Amma na gaya wa mutane karambanin akuya ta tadda kura har raminta. Sabuwar mandula. Amma ta uku a cikin jeri shekara ta bana 1988, Allah ya yi mana jagora.
A wannan shekara ta 1988 kuma sabuwar mandula ta fito ɗan Zulai da malam ya wacce ta ƙara.
Wannan mandula akwai abubuwan da ta kunsa wanda na baya duka babu.
Ƙwarai malam ɗan malam. Ƙwarai.
Kaga wannan mandula, kaga ta yi bayanin ƙwaya, ta yi bayanin ganye, har zuwa zakami, har zuwa zakami, wannan sabuwar mandula.
An daina shan Har da kamsan nan.
Kuma ta hana jaurar ƙwaya, tana aiki masu saya ma. Sabuwar mandula ta hana shan zakami, kaga sabuwar mandula ta hana shan ƙwaya, kaga sabuwar mandula kuma ta hana murɗin ganye, har da hodar aljanu, wannan hodar koken sabuwar mandula ta la'anci ne yin wannan.
Kuma ta Ta la'anci mai yin wannan ɗan Zulai da malam ya. Har da wanda zai sha kamso ya taho yara suna jifansa suna yayi marisa ya sha kamso.
Daga kan yaro har babba, ka san ita doka ta gida take farawa. Bin na gaba bin Allah, amma in na gaban ya dage, to a ɗan duba mai hankali ya ɗan duba mini.
Wannan ma gaskiya ne ɗan Zulai da malam Ya'u.
Ka gani dai mandulata a banza suke zagina, suna sukana har a rediyo da jaridu. Ni mandulata malam kamar da kuɗi.
Yauwa.
Ko ₦10, ko kuma ₦5, ko kuma ₦50, shi ne na da mandulata.
Ko 1000 ce ko 500 ce in an ba mu muna karɓe ya ɗan Zulai da malam Ya'u. Eh. Mandulan mu ta nerori ce.
Mu mandular mu ba ta 'ya'yan iska ce ba, muna ta Bayyana wa hukuma ga masu shan mandula, ta je ta gindin kargo, ko kuma gindin sabala. Ko can wani yashin kogi, a nan ake naɗa mandula.
A to kaga an ta je can haka duk sai ta yi wa nan haka da su. Eh, sai ta gyara musu zama a daji. Ƙwarai.
Amma abin da na lura, muna ta yin waƙar mu, su ‘yan gari suna murzawa, dattawa na magana, kun ga irin haka ba shi ne ba. Yanzu zamani ya canja, kaga ƙaryar gayu, in dai na faɗa samu da murɗi moli, ira ganja, idan na ji wani ƙanshi ƙanshi ko suna naɗa mandulan ne.
To ai gwamnati ta kafa doka wa zai naɗa mandula, malam ɗan malam.
Kai haba jaji gilago.
Na Fati baban Audu.
Ni fa ban gane ba, irin kiɗan da kake, yaya ne kake saka hannu? Haba. A wannan mandula akwai karin magana ta wanda nake so in yi. Baki ya riga hannu, ‘yan uwanmu ‘yan Najeriya, a daina gulma da makirci.
A daina gulma da makirci, mai ni mai sanda da mutum ɗan Garba ɗan Zulai da malam Yawo.
Sannan a tsaya tsayin daka a rinka ibada, a ringa bautar Allah. Idan wataran mu ne muke, wataran kuma ba mu ne ba.
Wallahi a rinka aure, ana azumi, ana zakka, ana tauhidi, in ji mai sanda da mutum ɗan Garba ɗan Zulai da malam Yawo.
Caja ɓoye kai mantuwa, maganar sallah wannan ita ce ma babba. Amma ba na yi tunani, yanzu duniyan nan tamu, in ba a taimaka ba, ta riga kuma ta lalace. Kaga su fa matasa ba su ganin girman na gabansu kowa ne ne, a ko'ina suna taka su, wannan ba daidai ba ne.
Babu shakka ɗan Zulai da malam Yawo.
Ka duba matan aure, sai su shirga ƙarya idan suka samu mijinsu, wai wane zan tafi unguwa. In sun kama hanya sai su laƙe gefen titi, su rinka kama karya. Irin haka ba daidai ba ne.
Irin haka bai tsari ba ɗan Zulai da malam Yawo. Wal kusuma ba kyau.
Ina cikin tafiya na, wani ya mana tambayar lokacin rikicewa duniya. Ni kwa na ce mishi malam, lokacin rikicewa duniya in ya kusa to kowa ya sani. Yanzu sai ka duba matasa, ga su runtun sun ƙi su bauta iyaye, kowa ya shiga yawon duniya. Wannan haka ba daidai ba ne. Yara mata ƙanƙana sun ƙi aure sai yawo suke. Aure baya darwale babu idda shegu sun yawa. Ka gani makabo ne ni, na ajiye sandana, na ajiye ƙoƙona, na ebo ‘yan mata ga sha ne mana ƙoƙon gulbi.
Yo, har ga su Cale Boye uban a magana na gaban mai sanda da mutum ɗan Garba.
To, yaya za a yi ne sai dai abin da duk Allah ya. Cale Boyi yaro.
Ka faɗa malam ɗan malam.
Ai na shiga ban ɗauka ba, ba ta fita ɓarawo nan.
To ai dama ungulu ce ta komo gidanta na tsamiya, yanzu ni Mustapha Audu ɗaya.
Ai na shiga ban ɗauka ba, ba ta fita ɓarawo nan. In wata kara ta kwana mai yi za ta kwa bai rinza ba. Mace mai zagin miji, mace mai zagin miji, in ta je lahira.
Wanda kiri yana zuwa, kuma gurji da ɗan ba da, shi kuma zai doka mata, Allah kuma ya tsine mata, mu ma mun tsine mata, ga mace kyakkyawa, ga mace kyakkyawa, kun ganta tozali ya kama, kuma ta saka gazal, ta yi daɗin jan baki sai dai babu zanin ɗaurawa.
Allah sarki, wannan abin yana damunta, kai co. Rashin haƙuri ya kawo haka ɗan Lumai da Malam Ya'u.
Tsaka uwar kilibibi masu fannin gulma, to a ɗan ƙyale mu, don yanzu lokaci ya